Jama'a, wannan da kuke gani sabon air defense system ne da Israel suka yi, wanda zai kama duk wani makami da ya zo ya ƙona shi, ko wani missile ko wani drone. Wato yanzu sun fito suna alfahari cewa duk duniya babu wata ƙasa da take da irin tsaron da suke da shi. To su takali Iran mana, sai mu ga wannan abin shi zai iya intercepting din missiles din Iran da kuma drones, ko kuma dai za su nemi agaji irin yadda suka yi wancan lokacin, suka ce America su taimaka musu a ceasefire da sauransu da sauransu. Wannan wasan yana mana daɗi. Ni fa ba wai a ce ana da military power ko kuma ana da resources ko kuma ana da irin equipment ba, a'a. A je a takali Iran faɗan. Mu mun fi so ma Israel su je su takali Iran. Kar kuma ta yi kuka cewa America ta shiga ceasefire, sai a barta da Iran mu gani. Ban san me yake damun mutanen nan ba. Su suna da missile, suna da air defense system, suna da nuclear, amma kuma ba sa so wani ƙasa su. Wannan menene yake nunawa? Kawai su sun rena mutane kenan. Wane shekara Israel suka zo Middle East? Iran ai it have been there kafin zuwan Israel. Amma me yasa Israel take so ta override din sovereignty na ƙasashen da suke wurin? Ita kuma tana so ta gina Greater Israel nata. Menene interest na America behind Israel? Allah sa su takali Iran, sai mu ga wannan abun zai tare musu wutar da Iran za ta yi musu 2000 missiles ko kuma da yaya. Ai wasan zai kyau ai.